An saki shugaban ma'iskanta, wato Baltazar, wanda a kwanakin baya bidiyonsa suka karaɗe shafin sada zumunta. Mutumin da zai shekara 18 a gidan yari, yanzu shekararsa 2 aka sake shi, amma ga cikakken rahoton.
Shin kun tuna wani mutum da ya tashi kan duniya ɗan asalin ƙasar Gini Equatoria? Balthazar Engonga kenan. To ya shaƙi iskar 'yanci bayan ɗaure shi a gidan yari shekaru 2 da suka wuce. Mutumin fa da aka yanke wa kusan shekaru 18 a gidan yari. Idan ba ku manta ba, a shekarar 2024 ne Balthazar ya yamutsa hazo bayan bidiyonsa na alfasha da mata sama da 400 ya bayyana, kafin daga bisani kotu ta yanke masa hukuncin ɗaure shekaru 18 a gidan yari kan zargin zamba, rashin ɗa'ar aiki, almubazaranci da dukiyar ƙasa da kuma amfani da mulki wurin aikata ba daidai ba. Aka ma kuma cire shi daga mukaminsa na darakta janar na hukumar binciken kuɗaɗe a Gini Equatoria. Kai, har ma aka hana shi riƙe kowane mukamin gwamnati har ƙarshen rayuwarsa. Har da tara aka ci shi da sama da sefa miliyan 910. To masana harkokin shari'a dai sun bayyana cewa duk da cewa Engonga ya kammala hukunci da aka yanke masa, har yanzu akwai yiwuwar wasu da ke zargin sun cutu a hannunsa su shigar da ƙara a kansa. Sai dai lauyoyinsa suna nanata cewa babu sauran abin da za a sake shari'antawa a kansa. Engonga dai ya bayyana cikin yanayi da ke nuna rama da tsufa fiye da yadda mutane suka saba ganinsa kafin a tsare shi. Kuma kamar yadda ya sanarwa wani ɗan jarida, ya ce ya rasa shekaru 2 na rayuwarsa, gashinsa, sunansa da ma hankalinsa. Amma ya ce bai rasa labarinsa ba, kuma duniya za ta ji komai. To ya dai ƙara ya mutsa hazo yayin da wasu ke ganin cewa ya cancanci da a bashi wata dama. Wasu kuma suna cewa su fa tsoraci suke saboda kada bunsurin tsafi ya kada ragon layya. To yanzu dai aya tambayar ita ce, shin ya aka shekaru 18 suka zama shekaru 2?
To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan al'amarin, sannan wace shawara za ku ba mata?